Ci za ku ji cewa masu iya magana kan ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi. Za ku ji yadda wani ango ya riga mu gidan gaskiya ƙasa da mako guda ya rage a ɗaura aurensa.
To gaskiya dai na ji abun da wanda ko da lokacin da wallahi mahaifiyar mu ta rasu ban ji irin wanda mun na daɗe kafin ma hankali na ya dawo jikina tukunna.
Allahu Akbar. A har yanzu dai al'ummar garin Ɗan Bagina da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudanan Kano na ci gaba da bayyana cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman haƙƙoƙinsu biyo bayan hallaka musu mutum huɗu da aka yi bayan da 'yan sandan caji ofis ɗin gano suka afka garin. Wata kotu ta yanke wa shugaban jam'iyyar APC hukuncin zaman gidan ɗan Kande bayan da aka same shi da ƙuri'u sama da 300. Kuma a lokacin da aka gurfana a kotun, Honorable dai ya gaza gamsasshen bayanin inda ya same su da yadda zai yi da su. Daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi kan matashin nan da ake zargin jami'an tsaro ne suka yi sama da shi bayan da ya wani rubutu a kan matar shugaban ƙasa Inna. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Hausawa dai kan ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba, kazalika kuma inda yaro ya tsinci haƙori nan ya fi saurin tunawa a wani zaurance na Hausawan dai, kuma ai sabo da kaza baya hana yanka ta, wataƙila ma dai hakan ce ta kai ga dubin wani likita ta cika wanda ya ƙware wajen karɓar haihuwa. To amma fa da mamaki a lokacin da bincike yiwo kansa sai gashi an gano cewar ai na bogi ne, ba ma shi da shaidar zama cikakken likita, ballantana ma har ai gangancin miƙa masa ɗan adam. Wakiliyar mu Ruqayya Ahmad Bello tana da ci gaban labarin.
'Yan sandan jihar ta Legas sun damƙe matashin likita amma na bogi wanda ya shafe sama da shekara guda yana gudanar da ayyuka. Kama daga ba da magani, abin takaici har da karɓar haihuwa. SP Benjamin ya ce sanda suka kama wannan sun samu kayan aikin likitoci a gunsa wanda suka hada da ɗakin yin tiyata har da wuƙaƙen fiɗa, inda ya ce dole ne su yaba wa al'ummar Legas su ne suka fara tsegunta wa 'yan sanda cewa wannan likitan gona ne da a yanzu haka yake hannunmu wanda lallai za mu miƙa shi kotu, a cewar kakakin 'yan sandan. Kazalika daga jihar Katsina kuwa suka kama wani matashin likita na bogi ɗan shekara 37 mai suna Shehu Halilu wanda shi ma rundunar 'yan sandan ta kama, amma gudajjen ɗalibin makarantar lafiya ne wanda shi ma 'yan sanda suka ce jama'a na taɓargowa domin ba da shaida akan tuhumar da ake wa matashin, a cewar kakakin rundunar 'yan sandan Gambo Isa.
To a nan kuma iyayen ɗalibin nan ne da ake zargin jami'an tsaro daga fadar shugaban ƙasa sun kama tare da tsare shi cikin sirri kimanin mako guda kenan ba tare da an miƙa shi kotu ba, suka buƙaci uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato dai Aisha Muhammadu Buhari, da ta yafe wa ɗan nasu biyo bayan abin da suka ce sha'ani ne irin na 'ya'yan yau wanda ka haife su ba ka haifi halinsu ba. Iyayen Amina Adamu Muhammad dai sun ce an kama ɗan nasu ne bisa zargin wasu kalamai da ya yi ga uwar gidan shugaban ƙasa a cikin watan Yunin da ya gabata. Wata majiya dai daga jami'ar ta tarayya a birnin Dutsen jihar Jigawa inda aka yi awon gaba da ɗalibin ta ce jami'an tsaro ne dai cikin sirri suka yi diƙaƙe gami da yin awon gaba da ɗalibin wanda 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa zai fara jarabawar kammala digirinsa na farko. Suka ce abin ya matuƙar jefa su cikin ruɗani domin ko sai da aka shafe tsawon kwanaki kafin su samu labarin ɓacewar ɗan nasu wanda suka yi zargin cewa sai da jami'an tsaron suka yi masa wani mukalafatu. Wakilinmu Ibrahim Hassan Hausawa yana da ci gaban labarin.
Tun dai a watan Yunin da ya gabata ne, Aminu Adamu Muhammad ya wallafa hoton Aisha Buhari a shafinsa na Twitter da ke nuna suka a kanta da kuma gwamnatinsu, wanda hakan ya sa jami'an tsaro na DSS kama shi bisa ganin cewa ya ɓata sunan mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar nan ta Amnesty International ta fitar, ta yi kakkausar suka kan kamun da aka yi wa Aminu, inda ta ce 'yan uwa da abokan arziki sun yi zargin an tsare shi ne ba tare da sanin inda yake ba, tare da yi masa mugun duka, gallazawa da kuma sauran nau'ukan azaba. A cikin sanarwar, Amnesty ta yi kira ga hukumomi da su sake shi daga tsare shin da suke ba bisa ka'ida ba, tare da tabbatar da cewa an gurfanar da duk waɗanda ake zargi da azabtarwa da kuma wasu laifukan da aka yi masa. A A tattaunawar Premier Radio da ƙanin mahaifin ɗalibin Aminu, wato Adamu Muhammad Azari, ya ce har yanzu ba a gurfanar da ɗan uwansu ba a gaban kotu kan laifin da ake zargin sa da aikatawa.
Yaro ya yi laifi, wannan duk duniya ta yarda cewa ya yi laifi, ya yi rashin kunya, kuma mu mun yarda ya yi laifi, ya yi rashin kunya. Amma a matsayin ta na uwa kuma shugaba da kuma irin soyayya da al'ummar Najeriya suka nuna wa mijinta, ko ba haka ba ne, sai muke ganin ba za ta yi haka ba. Da ta dan daddaki yaro aka sa aka dake, ba zan ce ta dake shi ba, yanzu ya ce an dake shi, to muke ga a nan lokacin sai a jamar kunne ga abin da yasa aka dake ka, ka tafi makaranta kai karatu, wannan ba naka ba ne rigingimu, kuma haka ba ne. Haka muka yi tsammani sai a dawo da Aminu. Unfortunately sai aka ce bayan an dake shi an je an kulle shi. Kaga hankalin mu ya saba da abin da muke tunani uwa za ta yi. To sai muke tsammanin sai magana da abokinsa wanda yake Abuja domin ya tsaya masa, ana ga kuma zai iya. Ba fitika abin ka san abu da manya sai hankali. Aka yi ta bi ya bi ya bi ya bi bai haƙura ba yana kai. Aka nemo lauya aka yi waye akan za a je kotu Alhamis ba a je ba, za a je kotu washe gari Juma'a kenan ba a je ba. Sai aka ce kuma sai ran Monday. Ko ɗazu na samu labarin an ce gobe za a je. Amma mu ba san sunan kotun ba kuma ba mu da cikakken bayani akan me ake ciki.
Adamu Azare ya ƙara da cewa matakan da aka bi wajen kama ɗan uwansu tare da tsare shi sun saba doka, a don haka ne suka roƙi gwamnati ta sako shi saboda zai rubuta jarabawa a jami'ar da yake karatu.
A tsari mu yadda muka tsammanin da kama shi ta buge shi aka dawo da shi an marfaɗa kenan, sai mu tsammanin ta yi tsari irin na uwa. To da abin ya zama haka sai muke ganin kamar an taka doka. Inda doka za a bi za a kai shi kotu, dan da aka kama shi sai a mika shi a 'yan sanda, 'yan sanda kuma su tsara shi su kai shi kotu. Matan shugaban kasa tana karasa bisa cin mutunci da ya mata. To sai aka wuce shi zuwa gun matan shugaban kasa, watakila aka dake shi kamar yadda ya faɗi, sannan aka je aka kulle shi kwana sama da 10. Kaga anan sai mu ce an shiga yake zameli yau, wato in ya wuce wannan kuma yana da dama shi mai kuka, amma mu yanzu ba nan kukan ba ne, yaron nan zai jarabawa ran 5 ga wata ta ƙarshe, kuma yanzu yana hannun mutanen da ba mu da ƙarfi tattare da su, watakila sai ma hakura da su shi abin da ya biyo ba kuma Allah masani.
Batun kama ɗalibi Aminu dai na ci gaba da jan hankali musamman a shafukan sada zumunta, inda ya zama maudu'in tattaunawa, yayin da wasu suka ci gaba da wallafa kalaman da ya kan mai ɗakin shugaban ƙasar a matsayin tsokana, a hannu guda kuwa wasu ke fafutukar ganin an sako ɗalibin.
To yanzu kuwa bari mu je ga yadda a daidai lokacin da ya rage watanni a shiga babban zaɓe na shekarar 2023, masana da kuma masu bibiyar al'amuran siyasa da rayuwar al'umma ta yau da gobe sun fara kiraye-kiraye da cewar dai ya zama tilas hukumomin tsaro su yi abin da ya kamata na doka, domin dai ganin cewa makamancin abin da ya faru a baya ba a sake dawo da shi ba. Har ma dai wasunsu irin su ɗan takarar gwamna ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP a nan Kano, Abba Kabir Yusuf, ke cewa kamata ya dai a ce jami'an tsaro a jihar Kano tuni ma sun yi awon gaba da shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas bisa kalamai na tunziri da kuma yunkurin haifar da zaune tsaye. A cewar jami'in yaɗa labaran ɗan takarar, a daidai wannan gaba lafiyar jihar Kano da al'ummar jihar Kano ya kamata a ce kowane mutum ya sa a gabansa ba tare da kallon muna da gwamnati ko ba mu da ita ba. To amma dai a cewar kakakin ɗan takarar Sunusi Bature Dawakin Tofa, ire-iren waɗannan kalamai na shi Abdullahi Abbas ba komai ba ne illa yunkurin ta da zaune tsaye da kuma nuna cewa shi ya fi ƙarfin doka, wanda kuma a cewar su suna da yaƙinin cewa babu mutumin da zai daki ƙirji ya miƙe cewar ya fi ƙarfin doka. Wanda a cewarsa suna kira ga jami'an tsaro a jihar Kano da su kame shi wancan shugaba da kuma yi masa ladabi, domin kuwa irin kalaman da ya yi a wancan mako da ya gabata a yayin wani taron su na siyasa al'amarin akwai munin gaske. Kazalika Sunusi Bature Dawakin Tofa ya kuma yi zargin cewa ko da a shekarun jiya a lokacin da ɗan takarar tasu ya yi taro a unguwar Ciranci da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano, sun yi zargin cewa wasu matasa ɗauke da muggan makamai sun afka wa jama'ar tasu, bisa abin da ya zargin cewa sun yi hakan ne da sahalewa da kuma umarnin iyayen gidan nasu. Duk da yake dai wannan zargi har ya zuwa yanzu dai su ɓangaren ba su ce komai ba. Kazalika akan waɗancan kalamai kuma da shi Abba Kabir Yusuf ɗin ke zargin cewa Abdullahi Abbas ya yi, har ma da yake kira ga jami'an tsaro a jihar Kano da su kame shi tare da gurfanar da shi a kotu. A yau dai an ji wata sanarwa da shi Abdullahi Abbas ɗin ke cewa wai ai ba a fahimce shi ba ne, domin ko ya yi kalaman ne ba da niyyar ta da zaune tsaye ba kamar dai yadda ake zargin sa a kalaman nasa. Bar kuma mu leƙa kotun majistiret mai lamba 70, inda a yau kotun ta yanke wa shugaban jam'iyyar APC na Yautar Kudu da ke yankin ƙaramar hukumar Gabasawa ɗauri na shekaru 2 a gidan ɗan Kande, biyo bayan gurfanar da shi da rundunar 'yan sanda ta yi a kotun akan tuhume-tuhume guda biyu. An dai gurfanar da shi shugaban jam'iyyar ne ta Yautar Kudu Aminu Ali a gaban kotun bisa tuhume-tuhume biyu da suka haɗar da samun sadakatunan zaɓe guda 367 waɗanda kuma ya gaza yin gamsasshen bayanin yadda aka yi same su.